Duk lokacin da ka ji tsoro a zuciyarka, kana tsoron rabuwa da yarinyar da take maka wulaƙanci. You understand? Yarinyar da ta nuna cewa za ta rabu da kai, kana tsoron rabuwa da ita, ka riga da ka rasa ta. Duk lokacin da ka ji tsoron yarinyar da take maka wulaƙanci za ta rabu da kai, ka ji tsoron rabuwa da ita, ka riga da ka rasa ta. It's a pure psychology. Sai wanda yake da female psychology, wanda yake da ilimin fahimtar ƴa mace ne zai fahimci bayanin da nake so in yi yanzu. Mata are very smart when it comes to relationship. Mata suna da wayo. Duk lokacin da aka zo maganar soyayya, mata suna nan. In fact, a games na relationship, mace ta fi namiji, sai dai namiji ya fi mace kaifin hankali ne. Amma wayo, I keep telling you, na gaya maka, in dai wayo ne a relationship, mace ta fi namiji. Sai dai namiji ya fi ta hankali da hangen nesa. You understand? Okay, now bari muku bayani. Duk lokacin da kuke soyayya da mace, mace za ta gwada ka. Za ta ringa gwada ka. Misali, ko idan ta yi laifi, ka nuna ka ba ta haƙuri, ta nuna ba za ta ba da haƙuri ba. You understand? Ko da zai kai sati ɗaya, ko da zai kai sati 2, in ka nuna ba za ka iya ta ba, ba za ta kira ka ba. To yawanci maza abin da yake faruwa shine za ka ga bai da haƙuri, namiji bai da haƙuri. Zai ga cewa an yi sati ɗaya, an yi sati 2 ba ta kira shi ba, an yi sati 3 ba ta kira shi ba. Anya ba ta samu wani ba ne, zai kira ta. You understand? In ya kira ta ya ce akan cewa na ce ki ba da haƙuri, kin ƙi ba da haƙuri. To ita kuma za ta nuna cewa tana fushi ma, za ta kawo wani magana ta lafta. Daga nan kai ne ita ta yi laifi amma kai ne za ka ba da haƙuri. A nan saƙon da ka tura mata shine ka nuna mata cewa kai kana tsoron rabuwa da ita. To ka yi haka kana tunanin cewa za a samu zaman lafiya saboda ba ka so ka rasa ta. To abun da zai zo ya faru a gaba, masifan da zai zo ya faru a gaba, rikicin da zai zo ya faru a gaba sai ya fi na yanzun da ka, you understand? Duk lokacin da ka yi avoiding ɗin faɗa ko wani kuskuren da mace ta yi, kai ka nemi ka kai dai ba ka so a yi magana saboda kana tunanin cewa ko ba ka so ka kawo gyara, kana tunanin cewa za ka rasa ta, ranta zai ɓaci, kana tunanin ranta zai ɓaci. To kai za ka lallaɓa ta kana tunanin ranta zai ɓaci. To abun da zai zo ya faru, kamar misali mutum ne da ya yi noma, da ya yi noma sai ya sa taki, yana tunanin cewa zai samu amfani da yawa ko kuma zai samu amfani mai albarka. Bayan sun girma sai ya zamana amfanin shi ba su yi kyau ba. To ba za ka guje wa wannan ba. Ba ka isa ka ce za ka yi dole sai wanda ya sa taki da wanda bai sa taki ba, ba zai yiwu ba. Wanda ya sa taki zai samu amfani da yawa, wanda kuma bai sa taki ba ba zai samu amfani da yawa ba. To haka ne ma a relationship. Duk lokacin da ka guji wani laifin mace, ba ka so ka gyara ta, you understand? Wato ka fahimci relationship. Never ever reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi kuskure, ta yi laifi, especially a relationship, dole za ka gaya mata kuskurenta, ka yi hukunci. Ya zama na cewa a relationship ɗinka akwai tsari, akwai dokoki. Saboda in akwai tsari, akwai dokoki, relationship ɗinka zai yi daɗi, ita ma za ta ji daɗi. You understand? Ko da rai zai ɓaci, zo mu zauna zo mu saɓa, za a samu problem a relationship. Akwai abin da za ka kau da kanka, akwai abin da za ka fahimci me yasa ta yi haka, akwai abin da sai ka yi hukunci. To matsalar da yake faruwa shine yawanci maza idan ya ɗauki hukunci yana tunanin ran mace zai ɓaci ko kuma za a samu za su daina waya ko da zai kai na wata ɗaya ko wata 2, yana tunanin zai rasa ta. Maza ba su da dauriya, ba su da jimriya, ba su da haƙuri sai wannan abun da ta yi ya gyaru. Saboda ko da za ku rabu ya nuna cewa wannan kuskuren dai sai an gyara shi. You understand? Especially kuskure, akwai manyan laifi, akwai ƙananan laifi. You understand? Ita ko mace a relationship ba wanda ta fi rainawa shine namijin da yake da saurin karɓan haƙuri. Idan misali ta yi maka laifi, ta ba da haƙuri, ka haƙura, ta ringa yi shi kenan over. Amma haƙurinka ya zama na cewa kafin ka karɓi haƙuri ka ɗauki very long period of time ta gane cewa ka yi hukunci kuma ba za ka lamunci wannan ba. Soyayyanka akwai tsari, akwai dokoki. To hakan zai sa mata tsoro da shakkun cewa ba za ta yi wannan ba. Kai shi yasa za ka ga cewa wannan namiji yana iya sarrafa mace amma wannan baya iyawa. Sai abun ya baka mamaki ko mata kala kala ne. A'a, duk soyayyan da babu tsari, babu dokoki, soyayyan baya zuwa ko'ina. Soyayya ya kamata yana da tsari, yana da dokoki. Misali, duk ƙasan da bai da tsari, ƙasan da bai da Doka, za ka ga ƙasan a lalace yake. Misali kamar Najeriya, babu tsari, ba dokoki, kowa yana abin da ya ga dama. Ka je Saudi Arabia, ba ka isa ka kawo musu ƙwaya ba, ba ka isa ka kawo musu ko goro ba. Saboda me? Idan ka kawo musu za a hukunta ka. In fact, in ka kawo ƙwaya kashe ka ma za a yi, za a rataye ka. Saboda me? Suna da tsari. To kowa yana tsoron kawo wannan ƙwayan saboda yana tunanin cewa za a kashe shi. To Najeriya ba a tsoro, an san cewa ko da a ce misali in kana saida ƙwaya, in an kama ka kawai in ka ba da kuɗi za a cire ka, ko kuma in ka san wani zai bi hanya a cire ka. Kaga babu tsari. Gobe za ka yi saboda me? Idan ka ba da kuɗi za a cire ka. Jibi za ka yi saboda me? In kana da wani babba ɗan uwa zai bi hanya a cire ka. Kaga ya zama na cewa wanne ne kake tunanin cewa zai lalace? Ƙasar Najeriya zai lalace saboda ba su da tsari, ba su da dokoki. Amma misali kamar Saudi Arabia, ba wanda za ka mishi magana idan an kama ka a cire ka, sai dai doka zai bi kanka. So ita mace ta fi tsoron namijin da yake yanke hukunci ko da zai kai wata ɗaya in dai wannan abun ba a gyara shi ba. To ta fi shakkar shi, za ta yi tunanin cewa wannan namijin ya san me yake yi, yana da tsari, yana da dokoki a relationship ɗin shi. To 70% to 80% na maza abin da suka rasa kenan. Ya ɗauki hukunci mai tsauri ko da ya san cewa za a kawo gyara. Shi dai sai an kawo gyaran saboda me? Tana maimaita abu da gaske amma yana so dai a gyara saboda me? Idan ya aure ta yana so ya ji daɗin zama da ita. To abin da maza suka rasa kenan. Misali ku ne, kai ne kake ta kuna tare da yarinyanka, sai ya zamana cewa tana maka shagube ko kuma tana nuna maka cewa za ta iya rabuwa da kai a koyaushe saboda me? Ta gane cewa kai damuwanka kana so ka yi aure ne, you understand? Ta nuna za ta iya rabuwa da kai. Za ka ce mata to ba damuwa, Alhamdulillah, in kin rabu da ni ba damuwa, na miki I wish you all the best. Zaki ka nuna kamar baka damu ba. You understand? To hankalinta za ta yi tunani, me yasa gayen nan bai damu ba? Na nuna zan rabu da shi ma bai damu ba. Ƙila yana da wata ne? Ah, wannan anya yana so na? To za ta dawo. It's a pure psychology. Amma misali lokacin da kuke tare da ita, ita ce za ta rabu da kai, ka nuna don Allah ki haƙuri, ka bi wannan kana ta roƙonta kaza da kaza. To daga nan ita kuma mace a zuciyarta ta san cewa wannan gayen bai taɓa neman mace kamar ni ba, shi yasa yake damuwa. Anya wannan yana neman mace ma kuwa? To za ta rabu da kai. Duk haƙurin da ka ba za ta rabu da kai. You understand? It's a pure psychology. Da zaran ka ji a zuciyarka ka ji tsoro cewa wannan yarinya za ta rabu da kai, ka ji tsoro, kana tsoro, duk abubuwan da kake kana tsoro, kana shakka, to ina gaya maka za ta iya rabuwa da kai. You understand? Amma ta gane cewa kai baka kana da kwarjini, baka da tsoro. You understand? To ita kuma mace za ta ringa for mace ta so ka sai tana tsoron rabuwa da kai. Idan mace tana tsoron rabuwa da kai, za ka ga tana son ka, tana ƙaunar ka, tana kuma kiyaye waƴansu abubuwan da ranka zai ɓaci. Ta san cewa idan ta yi ranka zai ɓaci. Kun fahimce ni? Idan za ka ga mace kullum tana son ka, ba ta son rabuwa da kai. Amma mace idan ba ta shakkar rabuwa da kai, ba ta tsoron rabuwa da kai, to tana shakkar rabuwa da wani. Amma kai ɗin soyayyar da take maka bai da yawa, shi yasa ba ta tsoron rabuwa da kai. Idan mace tana tsoron rabuwa da kai, soyayyar da take maka yana da yawa. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ya danna min subscribing ɗin YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, videos ɗina zai koma YouTube in sha Allah. Duk wanda ya kalli wannan, da Allah ya je ya danna min subscribing, ya je ya danna kawai. In ya shiga YouTube ɗina zai ga subscribe, ya danna kawai shi kenan ya yi subscribing. Allah ya sa mu dace. Thank you so much.